Ta'ala wa barakatuh. To, 'yan watannin baya lokacin da su malaman wannan Kabi, musamman malamin Kabi, suka zo da takardar gayya da bayanin da ya kawo takardar tukuna cewa za su so ya zama wannan shekarar na halarci wannan taro, ganin cewa shi ne karo na biyu, bara kuma sun gayyaci Profesor tarihi, Profesa Aibaya. Ba sun ce irin wannan taro kamata ya yi a gayyaci wani profesa ba, don profesa ya ƙware akan tarihi, zai farfeso su abubuwa da dama da ni kuwa ainihin kila ba zan yi abin yadda ya kamata ba. Yanzu suka da ce su dai suna so da zo, ce to shikenan, ai tawakkali, kila don gani tana iya wasu abubuwa su taso daidai wannan lokaci. Amma ce insha Allah inda ina nan, insha Allah na da hali zan sake zuwa na biyu. Suna wai tunatarwa, suka zo na uku, shine suka kawo takarda. Ko kuma shi kenan, insha Allah dai kuma Allah ya kaddara dai ga shi. To dama kamar suka ce haihuwar Shehu Abdullahi ta kasance ne a Jimadal Ula, a farko farko kuma na ji ku nawa kai ne biyu, farkon Jimada Al'ula ke, 2 ga wata bil ahad. Ko kuma daidai wani lokacin da suka tsara don a sami ƙarshen mako, don yau muna jin kamar ko 5 ne ga watan Jimada ɗin, Jimada Al'ula ɗin. Kuma ya dace da ranar haihuwar Sayyida Zainabul Kubra, yar Fatima Zahra, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar Fatima da Ali. Ya dace da haihuwar, ya dace da 5 ga wata, shi fi shahara, amma wasu na cewa 4, wasu na cewa 5, wasu na kwanaki. Shi ma wato muna iya cewa farko farkon Jimada ɗin kenan, kamar haihuwar Shehu Abdullahi. To, da farko bari in fara taya mu murna da murnar zagayowar ranar haihuwar Shehu Abdullah Dan Fodiyo, wanda Allah Ta'ala ya albarkaci rayuwarsa da ɗimbin albarka, gajeruwar rayuwa wanda ta yi ɗimbin albarka. Mutum zai ɗauka ko Shehu Abdullahi ya shekara ko 100 ko 100 da yanka. A duka duka an haife shi kamar a hijira 1800, a 1100 afuwa da 81, wanda yake nufin kenan daidai zai kasance kila 1767 kusa kusan a wannan a kidayen miladiya ke. Kuma ya bar duniya ne a 1246, wanda ke nufin kamar 829, wanda ke nufin duka duka ga ya shekaru 65 kenan a duniya. Amma wannan shekaru mutum ya ga ɗimbin aikin da ya yi zai sha mamaki, ya fi wa'annan 'yan shekaru kalilan aka yi wannan ɗimbin aiki. To ba zai baka mamaki ba in ka ga irin baiwan da Allah ya masa, saboda su mutane irin wa'annan irin su ɗaiɗaiku ne. In Allah Ta'ala ya so ya albarkaci al'umma sai ta da ire-iren su. Don tun yana yaro ƙarami ya haddace Alƙur'ani a hannun mahaifinsa, Malam Muhammadu Fodi, wanda Hausawa suka yamutsa suka ce wai Fodiyo, amma Fodi ne wanda yake nufin malami a harshen Fulatanci. Har yanzu a Mali, duk da tafi na fahimci haka nan, malam ana ce mashi Fodiye har yanzu, za a ce Fodiye wani, Fodiye wani, aka ce wannan ya karatu wajen Fodiye wani, wajen Fodiye wani, wajen an jejjera Fodiye ake cewa. To amma shikenan, tun da dai Bahaushe ya mutsa, shikenan ya zama harshe, yanzu ana cewa Fodiyo. To tun yana yaro ƙarami ya karatun Alƙur'ani wajen babansa, kuma ya haddace Alƙur'ani. Don haka ne ma za ka sha mamaki, a cikin littattafansa akwai wani littafi da ya rubuta a kan tasawuf. Ko Ce ya rubuta ne yana ɗan shekara 15, ɗan shekara 15 ya rubuta littafi akan tasawuf. To ganin tasawuf ba ilimi ne da ake farawa da shi. Kun san sai mutum ya yi zurfi yake fara karanta tasawuf. A bisa gaskiya ma a su a da in ba sun yaba da hankalin mutum ba ne, ba a koya musu tasawuf sai ya cika shekara 40, sannan ake fara karantar da shi wannan, don ana ganin sai hankali ya cika za a yi wannan. Amma kaga irin hankali na Shehu Abdullahi ya zama shi ba ma karantawa ne yana ɗan shekara 15 ba, a'a, ya rubuta littafi ne akan tasawuf a wannan shekara. Sannan kuma duk rayuwarsa rubuce-rubuce da ayyuka. Ana tuna Shehu Abdullahi da ɗimbin ilimin, ana tuna shi da ilimi. An ambaci Shehu Abdullahi, kawai abin da zai zo maka farko, abin da zai zo maka shi ne ilimi ke kawai, ana tuna shi da ilimi. Amma Shehu Abdullahi ba kawai tsaban ilimi ba, har wala ya kuma mayaki. Shine babban kwamandan sojojin yaƙin Shehu Usman Dan Fodio. Wannan in ka kwatanta shi da Amirul Mu'minin, zaka ga da manzo Allah da Amirul Mu'minin, zaka ga an yi kama a wurare da dama. Na farko, shi ma Amirul Mu'minin an tuna da Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, ana tuna shi da ilimi. Da an faɗe shi kawai abin da zai zo tunanin mutum kawai shi ilimi, wanda ittifaqan a wannan al'umma sun ittifaqi cewa ba wanda ya kai ilimi, wanda yake cewa manzo Allah ya sanar da ni babi 1000, a wani ruwaya babi dubu dubu na ilimi, kowane babi akwai babi dubu dubu, ma'anar dubu dubu miliyan, dubu sau dubu ke. Ko da ke a wani ruwaya dubu kawai aka ce ya sanar da, to ɗauki marwayan farko, ya sanar da ni babi 1000, a kowane babi akwai babi 1000 na ilimi. Wannan ilimi ne wanda ba karanta shi ake yi a littafi ba ko a zauna ta wuce ba karanta maka ba. Ilimi ne da Allah ta'ala ya sanar da annabinsa cikin kiftawan ido, shi kuma cikin gajeren lokaci ya sanar da Amirul Mu'minin. Ya ce kawo kunninka, ya matso dai, matso dai, sai ya ce kawo kuma harshenka, sai suka ji a kamar ya yi masa wayansu jumlolin kalmomi. Shikenan ya tambaye shi mene ya ga maka? Ya ce ya sanar da ni babi 1000 na ilimi, kuma kowane babi akwai babi 1000. Kaga idan takaitaccen ruwayan da ya zo, kaga babi miliyan kenan. Amma wata ruwaya babi dubu dubu, ƙarƙashin kowanne akwai babi dubu dubu. To kaga babi miliyan ya farin yadda nake nan, ko ƙarƙashin kowanne kuma babi miliyan, kaga babi miliyan sau miliyan kenan. Irin wannan ilimi kimsashen ilimi ne. Na Shehu Abdullahi ya yi karatu a lokacin sa, kuma abin al'ajabi cikin a lokacin, saboda irin maluman da ke wannan lokacin babu ko guda wanda yake zaka ce mashi wannan balarabe, amma cikin ilmummukan da ya sani kuma ya sanar har da harshen Larabci, kuma wanda ya rubuta littafi a kai. Ana masa rubuta wani littafi nasa na ilimin nahawu da sarfu, wanda yake muna iya cewa masterpiece ne, abin kalmar wanda yake kamar irin su Alfiyan Dan Maliki ko Alfiyan Ibn Mu'ti, waɗanda suka shahara ana karanta su a karatun ilimi. Amma saboda ko koye shi Shehu Abdullahi ne, sai zama irin wannan littafin shi ma ya rubuta, amma kaɗan ne suka san akwai ma littafin, ba za su karanta. To ya zama ya rubutu kan fannoni daban-daban na ilimi, wanda ya haɗa da ilimin da dama nan da nan kowanne ya san da shi, shine ilimin fiqh, sai kuma ilimin tafsiri, sai ilimin aqaid, ilimin kalam, wanda ke yanzu shi ma ya ɗan karanta a karatutukan da ake yi yanzu. Amma a wancan lokaci amma mun ɗauka ko babu a da ya sa yanzu ba a yi, ashe akwai shi a wani lokaci. Har da ma ilimin ta'aqqul, wanda shi ma ya ban mamaki cewa a wancan lokacin ashe akwai ilimin akal. Don ni na sha faɗi a cikin mazantuka na da yawa, ina cewa karatuttukan mu a nan suna ɗaukar rassa biyu na karatu da cikin rassa uku.
Wuraren da akan karanta a san lugar Larabci ke, wanda akan karanta wayansu littattafai, wayansu na yabo. Fitattu a nan akwai littattafan yabo da akan karanta irin su Ishiriniya da Wutiriya, wanda mutane suke mata da wata wuya bayan Ishiriniya, da kuma kama kama su je har in sun yi nisa su kai Makamatul Hariri. To har suna ganin cewa an ka kai Makamatul Hariri kamar ka gama adabi a nan. To sai kuma ɓangaren da ake ce ma nahau, wanda nake cewa ainihin shi Shehu Abdullahi ya rubuta littafi wanda shi ma ya kamata ya zama sa'an su Alfiya, amma bai fice kamar su Alfiya din ba, wala Allah saboda rashin kulawa mutanen ma nan ba ka ba shine aula da su karanta. To ainihin da kuma sarfu, wanda shi ma nahau da sarfu wani lokaci kamar da Alfiya din ya haɗa ɓangare guda nahau da ɓangare guda na sarfu. Wa'annan fannoni uku ana ce musu adabobi. To sai ɓangare na biyu na ilimi, wanda yake shi ne muke ce ma mankulat, wanda aka nakaldo, wanda aka cicciro, su ne sun hada da tafsiri da hadisi da rijal. To shi ma hakan ce a nan wajen mu ba a cika rijal ba, amma ana yin tafsiri da hadisi dai, musamman dai tafsiri din ana yin tafsirori. To sai kuma ɓangare na uku wanda galiba ba a cika yin su a su ne ma'akulat, wanda suka shafi koyar da yin makwakwalwa tarbiyya da kwakwafa ta don ta iya tunani daidai, wanda shi kuma ya haɗa da fannonin da ake ce ma mantiki da kuma kalam, da in yi nisa yakan zama falsafa. To sai na ga cewa su wa'annan ilmummukan shi Shehu Abdullahi wa'annan ma'aqula din tun tuni shi ma ya karance su, wanda ya haɗa da ainihin ilimin mantiki din da afwan da usul, na manta da guda ɗaya, da usul. Cikin ma'aqula akwai usul da mantiki da kuma kalam. Kalam ne in yi zurfi yake zama falsafa. To sai muka ce a cikin fannonin da shi Shehu Abdullahi ya karanta kuma ya koyar, ya hada da aqaid da fiqhu da lugar Arabiya da kuma falsafa da tafsiri da kuma abin da ake cewa ulumul aqali. Ulumul aqali kaga ainihin ɓangaren da ya shafi kaman wayannan usul, amma ya rubuta littafi na usul wanda kaman littafin lu'lu ne na Tilmisri, lu'lu'ul maknun fi qawaid al-usul na Tilmisani. Shi kuma sai shi Abdullahi ya rubuta littafi dangane da wannan, shi ma ya mai na usul fiqh, wanda ke a nan banda littafin na usul kusan a kusa da munan da ba mu san wa'ansu usul da ake to usul da kalam da mantiki sun karanta ana. Abin mamaki tun a wancan lokacin akwai. Ya aka yi ne kamar aka sami tazara har aka manta da, har muka waye gari mun ɗauka wa'annan fannonin ilmin muka yanzu kamar babu su ne, alhali da can akwai su. To akan tuna Shehu Abdullahi dangane da ɗimbin ilimin wanda ya bari a rubuce taskace, wanda kuma da a ce al'amura sun tafi yadda suka kamata, da kila waɗanda ba a taskace ba a rubuce da a ce ana gadon, don akwai abubuwa da dama da mutum zai ji amma ba a rubuta ba, da ainihin kuma an gaji abubuwa da dama. To zai zama na ainihin da yake an sami tazara tsakanin da da yau mu a tsakaninmu abubuwan ba su ci gaba tiriyan tiriyan kamar yadda al'amura suke da ba. Ya kamata a ce an ci gaba ne kamar yadda Gwandu ta kasance cibiyar ilimi a wani lokaci a tarihi. Duk ko da ko ina da ko ina ana zuwa bidan ilimi nan, duk ko da ko ina da ko ina a cikin Afirka ta Yamma har da ta Arewa ma an zo nan Gwandu don bidan ilimi. Ba mai an waye gari ainihin kusan al'amarin ba haka ba ne. Ainihin ko da mutane suna zuwa Gwandu bidan ilimi, to kalilan ne kuma daga ɗan tsokin wuri, ba kamar yadda yake ba. Da to abin ya ci gaba, ya kamata a ce yanzu ya ci gaba ne, yanzu ana zuwa ma daga Turai Yarba da yanzu, wanda bai kamata ya zama haka nan ba, don a waɗansu cibiyoyin ilimi wanda aka sani a tarihi wasu sun riƙa ci gaba. Alal misali birnin wasu kuma kamar ayyuka aka sani su ma sun mutu, kamar ana labarin birnin Qurtuba a Andalusia, yayin da aka fidda musulmi ƙasa ya zama yanzu ya zama tarihi. Haka nan ana labarin Bukhara a cikin ƙasar Iran ta da, wanda yanzu shi ma yanzu Bukhara ya zama tarihi, sai dai a je a ga gine-gine irin na da, amma yanzu ba sun cibiyar ilimi ba. Amma ana labarin kamar birnin Najaf, kabarin Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib a Najaf, wanda ya zama cibiyar ilimi, wanda saboda wahalan wurin da zafin da ke zafin yanayi da wuyatar rayuwa a wurin, kalilan ne ke zuwa su zauna a wurin, amma shi ya ci gaba a zaman birnin ilimi har ya zuwa yau din. Ya ɗan sami cikas yayin gwamnatoci daban-daban, amma ya ci gaba har yanzu bai gushe ba, yana nan birni ne na ilimi. To da a ce irin wannan gwamnati ta kasance, to da al'amari ya yi kyau haka, da kuma ainihin waɗannan fannonin ilimi da ba mu waye gari mun ɗauka babu su ba, da ba duk irin ainihin gadon da Shehu Abdullahi ya bari na ɗimbin littattafai da ya rubuta, don an ce ya rubuta kimanin littattafai 200, daga cikin wasu manya-manya ne, wasu kuma auraka. Daga cikin manya-manya da kuma da rubuta akwai tafsirin Diya'ut Ta'wil fi Ma'anin Tanzil. Wannan tafsiri ne wanda ya haɗa da ra'ayoyin fitattun masu tafsiri daban-daban. Kowace aya ka kawo, za a kawo yadda kowane mai tafsiri ya faɗe shi, sannan kuma sai a faɗi ƙira'o'in nan 10, ƙira'o'i 10, don ƙira'an Alƙur'ani akwai ƙira'o'i daban-daban guda 10. Nan mun saba da Warshi, amma sai ka haɗa sauran ƙira'o'i tara ɗin da ba san su. To in an ɗauka ta ƙira'a kaza ne ma'anarsa kaza ne, in ta ƙira'a kaza ne ma'anarsa kaza ne, in ta ƙira'a kaza ne ma'anarsa kaza ne. Sannan kuma har wala in abin ya shafi hukunci, zai kawo ra'ayin duk fuqaha na mazhabobi huɗu, kowace mazhaba ga ra'ayin akan wannan, kowace mazhaba ga ra'ayin a wannan. Wato kaga a lokaci guda in kana karanta da wata kana sanin tafsirori daban-daban ba tafsiri ɗaya ba, kana sanin ƙira'o'i daban-daban ba ƙira'a ɗaya ba, kuma kana sanin mazhabobi daban-daban ba mazhaba guda ba. To ganin wannan da tawil ya ɗebo wurare daban-daban, ya dace da malamai ko kuma in ce almajirai masu biɗan ilimi. Amma sauran mutane da ifai wanda suke son ko a ga musu fasara, suna son fasara guda ɗaya, ba a ce musu wani mai tafsiri ya ce kaza, a mazhaba kaza ma kaza aka ce, in an bi ta kira kaza ma'anar sa kaza ne, ta kira kaza kuma ma'ana ya zama kaza. To zai zama yan fahimta ga mutum adi. Saboda haka sai wani tafsirin ƙarami ya ce ya kira shi Kifayatu Du'afa al Sudan. Wannan kuma wanda ya gamsar da raunanan mutanen Sudan, ma'ana mutanen ƙasar baƙaƙen fata, mutanen wannan nahiyan ke. To ga wannan ya wadace su. To shi kuma sai ya kawo kan kira'a guda ɗaya rak, kira'an Warsh, ba cewa a Hafs an ce kaza ne a wuri kaza, Ibn Kasir ya ce kaza, wai sam kawai kira'a Warsh kawai. Sannan kuma ra'ayoyin fiqhun Malikiya kawai. To kaga shi kenan ya wadaci ire-iren mu raunana. Kawai sai mu ga magana ɗaya kawai shi kenan. Ba muna son kalam wahid ne, kana ce mana wane ce wane ce, duk mu rasa wanne ne za a yi. To kawai sai a ba mu kwara ɗaya kawai mun huta. Na du'afa kenan. To sannan kuma akwai wani tafsirin ma da yi mai suna Madkhal, wato ainihin kamar wannan ƙofar shiga tafsiri kenan. Wannan idan wannan ya zarta su Kifayatu Du'afa al Sudan. Wato kamar in kana son ka shiga ilimin tafsiri mai zurfi, to ga ƙofa mashigin tafsiri kenan. Wannan a janibin tafsiri kenan. To kuma littattafansa a fiqhu, littattafansa a akhlaq, littattafansa a tasawuf, littattafansa har da waɗansu fannoni na ilimi wanda kila a yanzu ba a ganin su, a za ganin su kamar sai an je wani wuri a karance su. Alal misali kamar wanda ya shafi sha'anin magani, sha'anin jikin mutum. Yanzu sai dai ko mutum ya je makarantar koyon aikin likita. To amma shi Shehu Abdullahi ya rubuce rubuce dangane da wannan. Ya ɗauki da mamaki a wancan lokacin har littattafan su Ibn Sina sun zo nan Har ma kuma ya ɗauki waɗansu littattafai na Ibn Sina ya sauƙaƙe su, ya yi sharhi ta yadda mutanen nan za su iya fahimta. To haka nan aka bi da a ce misali an ɗauki janibi, ko da wannan janibi guda, al'umman nan da ba don saken da ta yi ta bar gado ba, da a ce ta riƙe koyarwan su Malam Abdullahi, to da gaskiya da mun wadata. Wani abu mamaki kuma, shi Malam Abdullahi ɗin nan shi fa bai ba da tarihin ya je wata ƙasa ya karatu ba, tarihin ya je Makka ko Madina ko ya je birnin Alƙahira ko ya je Kirawan ko ma bai taɓa fita biladar Sudan ɗin. Karatu dukansa duk a tsakankanin nan ne, amma mai tsananin nazari ne wanda yake ainihin zai duba littafi har ma ya mai da littafin sassauƙa ko ya sharhin. Banda wannan kuma da wayansu littattafan nasa tanzimat, wato ba zube ne ba, tsararren baitoci ne na waƙe, wanda ka san shi kuma wannan sai wanda Allah ya ba wannan hikima, dun baiwa ce ta Allah. To za mu iya cewa kaga shi wannan Allah ta'ala ya ba shi wani nau'in ilimi da za a iya ce masa kimsashen ilimi, kimsashe mana, tun da yake Allah ta'ala ya so raya al'umma sai ya ba ta malami wanda ya raya mata addini. A lokacin kuma a wannan lokaci mutum zai sha mamaki ire-iren littattafan da shi Malam Abdullahi ya rubuta, ba akwai tsararrakin sa malamai ne ire-irensa wanda suka rubuce-rubuce irin waɗannan ba. Kaga wannan zai bada mamaki, da ma a ce ainihin yayin da ake yi kenan dama akwai masu rubuce-rubuce da yawa ire-iren, to za sai a ce ɗaya ne daga cikin su. To sai ya zama shi ɗaya ne wanda ba shi da na biyu, kuma sai ya zama in da yake tarihin Shehu Abdullahi san ba zai yiwu ka yi shi ba in ba kana ka gwamara tarihin dan uwansa Shehu Usman Dan Fodiyo ba. Su biyun nan kamar abu biyu ne da ya kammala abu guda, wanda in ba ɗayan ma ba zai iya hasala wani abu. Wannan kuma tamaman kamar yadda yake ga mafi yawan mutane. Na taɓa karanta wani a tafsiri ne, na karanta inda suratul Luqman ana ba labarin hikimomin Luqman al-Hakim. Daga cikin jumlar hikimominsa sai aka ce wani mutum ya ce masa mata ta fara rasu, sai ce kayi asarar kaza. Ya ce babana ya rasu, ce kayi asarar kaza. Ka magana na da tsawo, ba zan kawo ta. Mahaifiyata ta rasu, ce kayi asarar kaza. Ɗana ya rasu, kayi asarar kaza. To sai ce ɗan uwana ya rasu, sai ce ƙashin bayan ka ya kare. To wannan ne mamakin wannan ibara. Mamaki na da wannan ibara shine lokacin waƙen Karbala, yayin da aka kashe Abu Fadl Abbas ɗan uwan Imam Hussein, sai ce yanzu kun karya mun kashin baya. Shi wannan zaune a tun Lukman da kin ya faɗi wannan, ashe ɗan uwa ƙashin baya ne. To ba kowane ɗan uwa ne ƙashin baya ba. Abu Fadl Abbas shine ƙashin bayan Imam Hussein. Dole yadda aka shi ya san komai ya ƙare, yanzu ya rage shi kuma aka shi. To shi Shehu Abdullahi to ƙashin bayan Shehu Usman Dan Fodiyo. Inda a wani lokaci cikin tarihi Shehu yana da'awa, muƙaddara sai aka kashe Shehu Abdullahi ko kuma Shehu Abdullahi ya mutu, to da an karya ma Shehu ƙashin baya, da kuma jihadi bai yi ba, da tajdidi kuma bai yi ba. An ce Shehu Abdullahi yana tsananin son Shehu Usman Dan Fodio, ko da lokaci yakan ta son ya gaishe, duk da dai kaga ciki ɗaya suka fita kuma kullum suna da, amma kullum yana ta kallon Shehu a ransa sai ya riƙa cewa a ransa ma ba ya faɗa ba, Allah kar ka nuna min gawan Shehu, Allah kar ka sa ya mutu ina da rai. To har ma Shehu ya fahimci wannan sai ya hana shi wannan addu'a, ya ce ya daina wannan addu'a. To dai sai yana ya ɓoye, sai ce ba hana kai wannan addu'a ba, saboda me? Ya san cewa idan da a ce ya kake ganin mutum da Allah idan aka karya masa kashin baya, muƙaddara manomi ne, akwai zuwa gona, ai shi kenan sai zama kawai kuma. To idan mayaƙi ne fa akwai yaƙi, an gama. Akwai wani kisa na Zur Salim, gwarzon ya harbul basus, wanda aka ce wani jarumi ana ce masa Haris bin Ubada, Ya fisgo shi da doki yana na shi da ƙasa, sai kashin bayansa ya kare. To ƙarshen yaƙin kenan, saboda shi ne an yi a daina yaƙin yaƙiyar, kuma jarumi ne ba kaɗan ba, amma lokacin da aka karya masa ƙashin baya sai yana tafiya a duduke, kuma ba yaƙi, kuma sai yaƙi ya kawo ƙarshe, saboda shi kenan harbul basus ya ƙare kafin bayanan manzon Allah. To wato kenan da a ce a wani lokaci kawai kwatsam sai Shehu Abdullahi ya rasu, to da an karya ma Shehu ƙashin baya, to kuma da an aka samu karya masa ƙashin baya sai dai ya ƙarata ya koyar, amma baya dai, amma dai ba jihadi ba, ba kuma canza al'umma. Shi kuma Shehu Abdullahi ya sani, Shehu Dan Fodiyo ya san wannan, shi ya sa ma ya hane shi daga yin addu'an kada ya zama shi ne gawan farko, ya bari shi ya mutu ya bashi, don ya zama shi ya tarbiyyantar da al'umma a ilmance. To kuma shi ne kuma jagoran yaƙi a lokacin yaƙi yaƙin. Kaga kenan da ba shi da shi kenan. Wato tabbas wannan kyakkyawan misali ne na ƙashin baya ga ɗan uwa. Wato su biyun nan su suka kammala juna. Ɗaya Allah ta'ala ya ba shi ilimi, ya ba shi hikima, ya ba shi hangen nesa, ya kuma fifita shi da ba shi izinin tajdidi a wannan muhalli. Ɗaya kuma Allah ta'ala ya ba shi gwarzantaka da kuma ilimi na taimaka ma ɗan uwansa, ta yadda in suka haɗu tare shi ne al'amari zai tabbata. Wato su biyun nan, wato ɗaya na cika ɗaya ne. Da kuma da Shehu ne kuma ba da kuma Shehu Abdullahi ne babu Shehu Dan Fodiyo, shi ma da sai mu ce kazalik, don kowanne na buƙatar wani, in ba wannan ba jihadi, in ba wannan ba jihadi. To haka na al'amarin ya kasance tamamin kamar yadda Abul Fadl Abbas ya kasance ga Imam Hussein, kuma kamar yadda Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam ya kasance ga manzo Allah sallallahu alaihi wa wanda shi Allah ta'ala ba ilimi wurin ya tabbatar da al'amarin wannan manzo yawon. Sannan kuma shi Allah ta'ala ya ba gwarzantaka a wajen yaki, har ma manzon yana cewa addinin bai tsaya ba sai da abubuwa biyu: dukiyar Hadija da takobin Ali. Ba sai ba mahalli ne na ba da labarin gwarzantakan Ali ba, an san dai abin da ya faru a ranar Handak, wanda manzo Allah yake cewa darbata Ali yawmal Handak afdalu min ibadati thaqalai. Tsaran da Ali ranar Handak ya fi ibadun mutum da aljan. Ladan su tattara ibadun mutum da aljan bai kai ladan wannan tsara ba. Saboda mene? Da ba don wannan tsaran ba, da ba addini, da an kashe annabi, da an kashe mabiyan annabi, da kuma addini ya kawo ƙarshe. Tsaransa a wannan rana shine ya kawo ƙarshen wannan. To kuma har wala yau wani abu da ya kama da wanda ya kamanta Amirul Mu'minin da manzo Allah da kuma Abdullah, Shehu Abdullah da kuma Shehu Usman dan Fodiyo, shine yadda shi ma Amirul Mu'minin ya riƙa fatan ya rasu kafin manzo Allah. Sai yana roƙon annabi yana cewa kai min alƙawari cewa shahada zan yi, to yaushe? Yace ka jira. Ko da lokaci sai ya yunkuri ya shiga rukukin yaƙi da fatan ko ya sami wannan shahada sai ya gado. To har da ya ce yana ce ya Rasulullah, yaushe ne shahada? Na kosa in yi shahada. Sai ya ce ka dakata, ba dai yanzu ba gaskiya. To sai ko ya jinkirta ba sai da ya rayu bayan annabi shekara 30 cur, shekara 30 cur sannan ya rasu. Kuma za ka ga duk shekarun su ba wani shekaru suke ba, amma sai amfana ba ƙaramin amfani ba. Manzo Allah ya kasance shekarunsa 63 ne duka duka a duniya. Shi ma Amirul Mu'minin shekarunsa 63 ne a duniya. Shi Usman dan Fodiyo shi ma shekarunsa 63 ne a duniya. 63, 63, 63. Baka ga abin yayi maka kama ba? Haka. To na san ni ba profesa ba ne, da profesa ne da ya farfeso muku abubuwa rututututu wanda za ku amfana sosai sosai. Matuƙar manufar wannan ne kawai ɗan zaburantar da mu da waɗansu janibobi ne ba magana dangane da shi Abdullahi da iliminsa, wala Allah kila sai a mahallin karatu, kila sai a aji inda za a zauna a tantance kowane abu da ya rubuta.
A ce ai gashi ya rubuta littafi wanda ainihin ya masa baitoti, baiti 2,200 na waƙe, wanda ainihin a ciki ya mai da sulalatu tafsir ne, wanda kira kai sulalatu tafsir da a ne ya tattara, ya maida da itqan na Suyudi, ya maida a cikin waƙe, ya kira shi sulalatu tafsir, kuma waƙe ne baiti 2,200. To kaga wannan wani abu ne wanda yake ya kamata a aji ne na karatu a bi shi, har ma a tattauna dangane da waɗansu ba'arin baitoci da abin da suka kunsa, kuma da ainihin littafin da ya rubuta akan falsafa, da littafin da ya rubuta akan usul, da wanda ya rubuta akan tasawuf, banda wanda ya rubuta tun yana ƙarami, yana ƙaramin yaro kamar ɗan shekara 15, sunansa Minanal Mannan. Tun yana ɗan shekara 15 rubuta. Ƙarshen rayuwarsa kuma sai ya rubuta wani littafi mai suna Sairul Ain, ba Sairul Ain ba, ko menene mai kalmar shukura dai a ciki, wanda yake a ƙarshen rayuwarsa ya rubuta, ba riƙe sunan littafin ba. Ƙarshen rayuwarsa shi ma akan tasawuf, wanda ke su wa'annan kila ainihin nazari ne na ma'abuta ilimi. Don haka ne ma muke ganin kamata ya yanzu mu sake nazari, mu nazarci kanmu. In muka ga irin wannan ɗimbin abin da aka suka bari, sai mu mamaki me ya same mu ne, ya aka yi muka zama yadda muka zama ne, me yasa yanzu ake ganin ba a ganin mu a matsayin cibiyar ilimi yadda muke da, me ya faru da mu ne, ina muka je ne har muka waye gari a wannan lokaci namu wai har ana neman mafita. Kun san Najeriya tana neman mafita ne ko? Wai tana neman mafita ne, duk abubuwa sun zo kirkice. Aka yi mulkin, bayan mulkin kai da aka samu da yanci da aka samu daga Turawan Ingila, aka ɗauki salon mulkin Turawan Ingila, wasu masu uniform suka ce bai ba, ba iya ba, ana danniya. To shine nan suka masu kaki suka ƙwace, suka yi dunga ainihin gyara, suka yi ta gyara, suka shekara 9 suna gyara mana ƙasa, amma mun sai muka ga muna lalacewa ne. Gyaran mai kaki malam ya lalata mu, mu dai lalacewa muka ga ake. To sannan aka ce ai ba kama karya ya kamata a yi ba. Za wasu suna cewa ba abin da ya dace da ƙasar nan sai wani mai mulkin kama karya zai yi mu ga dama, shi ne kawai zai gyara ƙasar nan. To an yi kama karya, an karya da, amma wani yana karya, yana kama, yana karya, sai shi ma karya shi, sai wani shi ma ya kama ya karya, sai wani shi ma ya karya shi. To haka nan aka yi ta karya, aka ga duk an karya kowace kara, duk abubuwa sun rikirkice. Sannan aka ce a'a, ai a koma demokradiyya kawai. To aka shiga demokradiyya, dinga kukurɗawa da ya kurɗa, ya kurɗa, ya dinga murɗawa demokradiyya ma. Yanzu demokradiyya muke fama da shi, ya murɗe, duk abubuwa sun ci caca. Yanzu kuma duk ana cewa la haula wala quwwata illa billah. Kuma ina mafita, kuma ina mafita? Ko za a yi gurguzu ne? To mun ga tarihin gurguzun, mun ga inda ya rugurguza magurguza. To mene abin ko shi za a ɗauko mu ma ya rugurguza mu? Ko me za a ɗauka? Wai ana neman mafita ne. A gaban al'ajabi a ce na yarda akwai wasu mutane da muke tare da su a ƙasa guda, sunan ƙasar mu wai Nigeria. Ba cikin ƙasar akwai wasu mutane waɗanda su ba su san mafita ba, ba su gaji mafita ba. Ba mamaki in suka ce ina mafita, suna da gaskiya. Don abubuwa sun ce suna neman mafita. To don Allah, malam, da wanda yake da mafita da wanda baya da mafita sa tare su ce ina mafita. To abin da ya faru da mu kenan, mu ma sai muka haɗu gaba ɗaya muna neman mafita ne. To shi wanda bai san mafita ba, za mu ce kana da gaskiya ko ba komai. Bature ya zo ya same ka tsirara ne ya baka riga, ya zo ya same ka baka iya rubutu da karatu ba, ya koya maka rubutu da karatu.
Ya ko ya zo ya same ka kana tsafi ne ya baka addini, don baka da addini. Ya zo ya same ka kana bori da maita da tsafi, ya ce maka ga addini, ka je ranar Lahadi wani babban ɗaki kamar wannan ka yi waƙe ka kulle ido. Masha Allah. Idan wata mace a irin waɗannan mutanen ta fito da kaya, ta yi ado, gwiwanta a waje, rabin cinyanta a waje, ta sa kaya iyalin, sannan ta sa shi a kafaɗa, rabin ƙirjin ta ya fito a waje. Ku gaya mini, da can kakar kakarta ganye ta sa ko ta tafi girgir. Wannan yarinyan wanda cinyanta ke waje ci gaba ta samu ko ci baya? Yawwa, ta ci gaba ne. Saboda mene? Da uwar uwar uwarta rana take daga yau daga ta da riga.